Rahmanir Rahim, wassalatu wassalamu ala rasulillah wa ala alihi wa sahbihi wa sallama tasliman kathira. Masu da masu kallonmu, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatu. Barkanmu da sake saduwa da ku a cikin waɗannan shirye-shirye masu albarka, shirye-shiryen da muke yin bayani akan hukunce-hukuncen ciniki a cikin addinin Musulunci. Idan ba a manta ba, a darasin da suka gabata mun yi bayani akan ma'anar ciniki, inda muka yi bayani cewa ma'anar ciniki shine canza dukiya da wata dukiyar ta hanyar yarjejeniya tsakanin mai saye da kuma sayarwa. Sannan mun yi bayani akan wasu daga cikin nau'ukan cinikayya da Allah Maɗaukakin Sarki ya yarda da su. Hakanan mun yi bayani akan tarihin cinikayya a cikin addinin Musulunci, inda muka yi bayani akan cewa asali mutane da suna yin cinikayya ne ta hanyar ba da kaya a ba su wasu kayan, amma ba su da kuɗin da za su bayar saboda su anshi abin da suke so. Sai dai daga baya da aka samu ci gaba, aka fara samun kuɗi ko kuma wani abu makamancin haka saboda mutane su samu yalwa wajen wannan harkar ta cinikayya. Sannan mun yi bayani akan manufofin shari'a game da wannan sana'a wacce take mai girma. Muna cikin bayani akan hukunce-hukuncen da suke da alaƙa da cinikayya a cikin addinin Musulunci sai lokaci halinsa. Mun yi bayani cewa asali ciniki halal ne, ma'ana abu ne mubah, babu wani lada ko kuma alhaki na musamman idan mutum ya yi ciniki ko kuma ya bar shi. Sai dai mun faro bayani cewa wani lokacin zai iya yiwuwa ciniki ya zama wajibi, zai iya yiwuwa kuma ya zama makaruhi, zai iya yiwuwa ya zama mandub, zai iya zama Muharram. Ciniki yana iya zama wajibi kamar yadda malamai suka yi bayani cewa idan ya zama cewa abu ne wanda yake dole sai mutum ya siya. Kamar yanzu misali, mutum yana da buƙatar abincin da zai ci, saboda haka ba shi da yadda zai iya samun wannan abincin sai ta hanyar siyan wannan abin. To in dai shi a cikin larura yake, to ya wajaba a gare shi ya siya wannan abincin. Saboda haka a nan gurin ciniki sai ya zama wajibi. Guri na biyu shine ciniki yana iya zama haram. Ma'ana ciniki yana iya zamowa haram idan ya zama cewa mutum ya yi cinikin da Allah bai yarda da shi ba. Kamar yanzu misali, mutum ya ɗau kayan wani ya siyar, to a nan gurin ciniki ya zama haramun kuma bai halatta ba. Sannan ciniki yana iya zama mandub, ma'ana ya zama mustahabbi, Allah Maɗaukakin Sarki zai ba wanda ya yi lada. Kamar yanzu misali, idan wani ya rantse ya ce dole sai ka siya abu kaza, to idan ka siya, to wannan aikin naka da kai ya zama wannan aikin naka da kai ya zama mandub, saboda ka kuɓutar da ɗan uwanka daga rantsuwar da ya yi. Wani lokacin ciniki yana iya zama makaruhi, kamar idan mutum ya zama cewa ya yi ɗaya daga cikin abubuwan da aka karhanta a siyar da su, kamar yadda insha Allahu ta'ala bayanansu za su zo nan ba da jimawa ba. Saboda haka dai a taƙaice asali ciniki mubah ne, halal ne, saboda haka babu wani lada ko kuma wani alhaki na musamman a kansa, kamar yadda Allah Maɗaukakin Sarki yake cewa wa halallahu al-bai'a, Allah Maɗaukakin Sarki ya halatta ciniki. Ɗai wannan kenan. Yanzu mun ji bayani akan hukuncin ciniki. Abu na gaba shine rukunan ciniki. Waɗanne abubuwa ne suke haɗuwa domin su tabbatar da ciniki, wanda idan babu su za a iya samun naƙasu a cikin cinikayya ko kuma ya zama cinikayyar kwata-kwata ma ba ta yi ba? Akwai abubuwa waɗanda dole sai da su cinikayya take tabbata. Idan wani daga cikinsu ya fita, to zai zama cinikin bai tabbata ba, bai kuma zama cikakke ba. Abu na farko shine mai sayarwa. Dole duk lokacin da Za a yi ciniki, dole sai an sami mai sayarwa, saboda mutum ba zai ɗauki kayan wani ba tare da izininsa ba. Abu na biyu shine dole sai an samu mai saye, shine almushtari, saboda ba zai yiwu mai sayarwa ya zama shine ya bayar shine kuma ya ansa ba. Abu na uku, dole sai an samu abin da za a siyar. Abu na huɗu, dole sai an samu kuɗi ko kuma dukiyar da za a bayar domin a anshi wannan abin da za a siyar. Abu na biyar shine abin da malamai suke ce masa siga. Abin da suke kira siga shine lafazi ko kuma hanyar da za a yi amfani da ita wajen tabbatar da wannan cinikin. Saboda haka a taƙaice waɗannan abubuwan guda biyar dole sai an same su kafin ciniki ya tabbata. Abu na farko, mai sayarwa. Abu na biyu, mai saye. Abu na uku, kayan da za a siyar. Abu na huɗu, kuɗin da za a yi amfani da shi wajen siya. Abu na biyar shine siga, ma'ana hanya wacce za a yi amfani da ita wajen a tabbatar da shi wannan cinikin. Wannan abubuwan guda biyar da muka faɗa, kowanne daga cikinsu yana da wasu sharaɗai na musamman kafin ya zama cewa ya cancanci ya yi wannan cinikin wanda Allah Subhanahu wa ta'ala ya umarni da shi. Saboda haka mai saye da sayarwa suna da wasu sharaɗa waɗanda shari'a ta sanya musu kafin su zama cewa sun yi waɗannan harkokin na cinikayya. Kamar yadda kuɗin da za a siya da shi da kuma kayan da za a siyar su ma suna da wasu sharaɗai na musamman. Abu na farko shine mai saye da kuma mai sayarwa, menene sharaɗansu? Mai saye shine wanda zai sai kayan da ake buƙata a siyar. Mai sayarwa kuma shine wanda zai ɗauki kayansa ya kai kasuwa ko kuma ya nuna wanda yake son wannan kayan. Suna da sharaɗai da malamai suka faɗa waɗanda ciniki ba zai tabbata ba dole sai an samu waɗannan sharaɗan. Abu na farko shine albulugu wal aql. Malamai suna cewa dole sai sun zama balagaggu kuma sun zama suna da hankali. Saboda Allah Maɗaukakin Sarki ya ɗauki alƙalami ga mahaukaci da kuma yaro. Annabi sallallahu alaihi wasallam yana cewa rufi alƙalamu an thalathatin, an ɗauki alƙalami ga mutum uku. Na farko sai yake cewa anis sabi hatta yahtalim, ma'ana yaro har sai idan ya yi mafarki. Sannan anil majnuni hatta ya aqil, da kuma mahaukaci har dole sai ya samu hankali. Saboda haka ciniki ba zai tabbata ba dole sai idan ya zama cewa yaro mai hankali ne, ma'ana yaron ya balaga, sannan mahaukacin ya riga ya samu hankali, kamar yadda Annabi sallallahu alaihi wasallam yake cewa wa anil majnuni hatta ya aqil, sannan kuma mahaukaci dole sai idan ya samu hankali. Sai dai malamai suna cewa abubuwan da suke ƙanana, mana 'yan abubuwa ƙanana, naira 10, naira 5, naira 3, to ya halatta ga yaro wanda yake iya bambance abu mai kyau da mara kyau, mana almumayyiz kenan, ya halatta a gare shi ya yi wannan harkar ta saye da siyarwa. Saboda haka ya halatta yaron da yake ɗan ƙarami, ɗan shekara 10, wanda ba za a iya cutar shi ba, zai iya gane abin da yake daidai da abin da yake ba daidai ba, za a iya aiken shi da naira 5 ko kuma naira 10 ya so wani abu. Kamar yadda za a iya ajiye shi a shago ya zama cewa ya siyar da wannan abin na naira 5 ko kuma naira 10. Amma idan ba abubuwan da suke ƙanana ba, to tabbas bai halatta ga wanda yake ba mai hankali ba ko kuma ba balagagge ba ya yi wannan hanyar harkar ta cinikayya. Wannan kenan. Sharaɗi na gaba shine dole sai an samu alƙasd, ma'ana mutum ya zama cewa ya yi nufin siyar da wannan abun. Don haka mutumin da ya rafkana ba za a yi itibari da cinikayyarsa ba.
Ko kuma mutumin da baya cikin hayyacinsa, to ba za a yi amfani da abin da ya siyar ba. Saboda haka mutumin da ya siyar da abu yana cikin magagin bacci, to wannan cinikin rusasshe ne. Hakanan mutumin da ya sha giya, kamar yadda malamai suka faɗa, to shi ma idan ya siyar da abu, to shi ma cinikin bai zartu ba. Hakanan duk mutumin da yake cikin wani tunani, ma'ana baya cikin hayyacinsa, yana fama da wani tunani wanda ya birkita mai ƙwaƙwalwa, to shi ma wannan idan ya siyar da abu, to ba za a yi amfani da wannan kalmomin nasa waɗanda suke nuna ya siyar da wannan abun ba. Hakanan mutumin da yake cikin tsananin fushi, duk mutumin da yake cikin tsananin fushi, to shi ma idan ya siyar da abu ko kuma ya saya, to shi ma wannan cinikin ba zai tabbata ba. Saboda haka kamar yadda muka yi bayani a baya, Allah Maɗaukakin Sarki ya shar'anta yarda a ɓangaren cinikayya. Allah Maɗaukakin Sarki yana cewa a cikin Alkur'ani, ya ayyuhal ladzina amanu la ta'kulu amwalakum bainakum bil batil illa an takuna tijaratan an taradin minkum. Ya ku waɗanda kuka ba da gaskiya, kada ku dinga cin dukiyoyinku, ma'ana kada sashinku ya dinga cin dukiyar sashi, illa an takuna tijaratan an taradin minkum, sai idan ya zamo cinikayya ne wanda kuka yi yarjejeniya, kuka yarda da abin da za ku zartar. To mutumin da yake mahaukaci ko kuma wanda yake yana cikin fushi mai tsanani ko kuma wanda yake hankalinsa ya tafi saboda wani dalili na tunani ko wani abu makamancin haka, to ba za a samu cikakkiyar yarda a tattare da shi ba. Daga cikin sharuɗan da ake sharɗantawa mai saye da kuma mai sayarwa shine dole su zama cewa ba takura musu aka yi ba suka sayar da wannan abun. Duk mutumin da aka takura masa ya sayar da abu, to wannan cinikin bai yi ba kuma bai tabbata ba. Idan aka takura maka ka siyar da abu, sawa'un wannan takurawa daga shugaba ne ko kuma daga wani ne, to wannan cinikayyar da kai bata tabbata ba kuma bata zartu ba. Wannan yana daga cikin sauƙin da Allah Subhanahu wa ta'ala ya yi wa wannan al'ummar. Kamar yadda Annabi sallallahu alaihi wasallam yake cewa inna Allaha tajawaza an ummati al-khata wan nisyan wa mastukrihu alai. Allah Maɗaukakin Sarki ya yafe wa al'ummata kuskure da mantuwa da kuma duk abin da aka takura musu akai. Saboda haka duk abin da aka takura wa mutane akai, to wannan abin ba zai zartu ba. In aka takura wa mutum ya saki matarsa, in ya siyar da abin da bai yi niyya ba, to wannan cinikin da wannan sakin dukkan su ba su zartu ba. Yana daga cikin sharuɗan da malamai suka sharɗanta kafin ciniki ya zama cewa ya tabbata, dole ne ya zama cewa mai saye ya mallaki abin da zai siyar, shi kuma mai sayarwa ya mallaki kuɗin da zai bayar a bashi wannan abin. Saboda haka idan mutum ya siyar da abin da bai mallaka ba, to wannan abin bai zartu ba. Saboda haka idan mutum ya ɗauki kayan wani ya siyar, to wannan cinikin bai zartu ba. Hakanan idan mutum ya siyar da abu kafin ya mallake shi, to shi ma cinikin bai tabbata ba. Kamar yadda Annabi sallallahu alaihi wasallam yake cewa da ɗaya daga cikin sahabbai, la tabi' ma laysa indak, la tabi' ma laysa indak, kada ka siyar da abin da baka da shi. Sai dai malamai suna cewa idan mutum ya zama cewa an wakilta shi ne, to ya halatta. Kamar yanzu misali mutum yana da kaya, ya ɗauki wannan kayan ya wakilta ka akan cewa ka siyar da wannan kayan. Ko kuma misali ya wakilta ka ka so mai wani abu a kasuwa, kaga baka mallaki wannan kuɗin da ya baka ba, amma dai tunda ya wakilta ka, to wannan cinikin yana tabbata kuma ba shi da matsala. Hakanan misali mutumin da yake wasiyi ne, kamar misali mutum zai mutu ya ce ga yarana nan na wakilta ka, duk abin da suke buƙata ka so musu, to wannan shi ma ya halatta. Sannan a mutumin da yake shugaba shi ma ya halatta, zai iya zama wakili na mutumin da yake ƙarƙashinsa ko kuma wani abu makamancin haka. Idan mutum ya sayar da kayan wani ba tare da izininsa ba, to wannan malamai suna cewa idan mai kayan ya yarda to cinikin ya tabbata, amma idan bai yarda ba to dole a rusa cinikin. Wannan shine abin da malamai suke ce masa bai'ul faduli. Yana daga cikin sharɗan da malamai suka faɗa na wanda zai yi saye ko kuma zai sayar shine ya zama ba a hana shi yin amfani da dukiyarsa ba saboda wani dalili. Akwai waɗanda aka haramta musu yi amfani da dukiyarsu, kamar misali mutumin da yake mahaukaci ko kuma mutumin da yake wawa. To kaga wannan ba zai iya amfani da dukiyarsa ba. Allah Maɗaukakin sarki yana cewa wala tutu sufaha amwalahum allati ja'ala Allahu lakum qiyaman. Allah Maɗaukakin sarki yana cewa a cikin Alƙur'ani kada ku ba wa wawaye dukiyoyinsu waɗanda Allah subhanahu wa ta'ala ya sanya ku a matsayin waɗanda za su tsaya wajen kula da wannan dukiyar. Hakanan mutumin da ya zama cewa a basussuka sun masa yawa, mutumin da basussuka suka masa yawa, to shi ma wannan mutumin idan ya kasance an hana shi amfani da dukiyarsa saboda basussukan mutane da ya ci da yawa, to shi ma idan ya sayi abu ko kuma ya sayar, wannan cinikin bai tabbata ba. Yana daga cikin sharɗan da malamai suka faɗa na duk wani ciniki wanda za a yi, to dole sai ya zama cewa wanda ya siya ko kuma wanda ya siyar suna da damar da za su miƙa wannan abun. Ma'ana shi mutumin da ya siyar ya zama yana da damar da zai miƙa abin da ya siyar, shi kuma wanda ya siya ya zama yana da damar da zai ba da dukiyar da zai biya wannan abin da ya siya da shi. Saboda haka bai halatta mutum ya siyar da kifi a cikin ruwa ba, bai halatta ya siyar da tsuntsu wanda yake yawo a sama ba, saboda ba shi da tabbacin zai iya miƙa wannan abun ko kuma ba zai iya miƙa shi ba. Waɗannan su ne a taƙaice wasu daga cikin sharaɗan da malamai suka sharɗanta game da mutumin da zai yi saye ko kuma ya siyar. Saboda haka a taƙaice, na farko dole ne ya zama baligi, ya zama mai hankali. Sai dai mun yi bayani cewa abubuwa ƙanana ya halatta ga yaro ya zartar da su. Sannan dole ne ya zama cewa ya yi nufin siyar da wannan abun. Idan misali yana cikin magagin bacci bai san halin da yake ciki ba, to wannan bai tabbata ba. Sannan ya zama cewa yana da zaɓi, mana ba takura masa aka yi ba, shi ya zaɓi cewa ya siyar da wannan abun. Sannan mun yi bayani akan cewa dole ya zama cewa ya mallaki wannan abun. Idan bai mallaka ba, in ya siyar da abin da bai mallaka ba, to cinikin bai zartu ba. Sai dai malamai sun yi bayani cewa ya halatta a mutum a wakilta shi ya siyar da wani abu ko kuma a wakilta shi ya siyo wani abu, matuƙar wanda ya wakilta kaɗin ya yadda, to cinikin ya tabbata. Abu na gaba shine sharuɗan da malamai suka sharɗanta game da dukiyar da za a yi cinikayya da ita da kuma abin da za a siya, wato athaman wal muthman. Dukiyar da za a yi cinikayya da ita shine abin da shi mai saya zai bayar domin a bashi abin da yake da buƙata. Saboda haka wannan dukiya da kuma kayan da zai ansa akwai sharɗa da malamai suka sanya musu. Abu na farko shine ya zama akwai su, ma'ana abin yana nan ba wai babu shi ba. Ma'ana kada ya zama cewa za ka so mota daga Amerika nan da wata ɗaya, saboda haka sai ku yi ciniki ka siyarwa da wani tun kafin ka so mota. Kaga wannan abun babu shi. Saboda haka lallai ya waje bai zama wannan abun akwai shi, in ban da wasu gurare da addinin musulunci ya halatta cewa za ka iya ba da kuɗi amma kuma abin da za a baka sai nan gaba zai zo, wanda insha Allahu ta'ala za mu yi bayaninsa a darasa na gaba. Saboda haka yanzu idan ya zama cewa Za ka sayo mota daga Amerika nan da wata ɗaya, to bai halatta ka siyar da motar ba kafin ka sayo waccan motar daga Amerika. Abu na biyu shine ya zama wannan abin da za ka siyar ya zama cewa an yadda cewa dukiya ne a shari'ance ko kuma al'adar mutanen da kake zaune tare da su. Saboda haka bai halatta mutum ya siyar da ƙwari ba, bai halatta mutum ya siyar da kayan wasanni da caca da sauransu ba, saboda addinin Musulunci ba a yadda kayan da ake caca da su da kuma kayan da ake misali a dara da su ba a yadda cewa dukiya ba ne. Hakanan bai halatta mutum ya siyar da giya ba, bai halatta mutum ya siyar da gumaka ba, bai halatta mutum ya siyar da cross ba, saboda waɗannan gaba ɗaya a shari'ance ba a kiransu dukiya. Saboda haka abin da ake kira dukiya shine duk abin da yake da kima a kasuwa kuma mutane suke cinikayya da shi. Saboda haka kaga giya da kayan wasa, duka waɗannan abubuwan shari'a ba ta yadda cewa dukiya ba ne. Ita kuma dukiya ita ce dukkan abin da yake da kima a shari'ance kuma mutane suke yin cinikayya da shi. Don haka kaga waɗannan abubuwan addinin Musulunci bai yadda cewa dukiya ba ne. Don haka duk abin da a addinin Musulunci ba dukiya ba ne, to bai halatta mutum ya siyar da shi ba. A irin jikin ɗan adam da sauransu, duk malamai sun haramta siyar da shi. Daga cikin sharuɗan da malamai suka faɗa wanda dukkan wani ciniki da za a yi dole ya zama ya cika wannan, shine ya zama cewa wannan abun akwai shi a ƙasa, ma'ana an mallake shi. Duk abin da babu tabbacin mallakarsa to bai halatta ya zama cewa an yi cinikinsa ba. Don haka bai halatta a siyar da tsuntsu wanda yake sama ba, bai halatta a siyar da kifin da yake cikin ruwa ba. Daga cikin sharuɗan da malamai suka faɗa waɗanda ciniki ba zai tabbata ba dole sai an same su, shine ya zama mulki ne tsantsa. Ma'ana abin da ake nufi da mulki tsantsa, ma'ana babu haƙƙin wani a ciki. Saboda haka yanzu kaga kayan da aka yi jingina bai halatta mutum ya siyar da su ba. Ka bayar da kayan ka jingina saboda ka anshi kayan wani, to bai halatta ka ɗauki waɗannan kayan ka siyar da su ba. Hakanan kayan da suke waƙafi, ma'ana an sanya wannan kayan waƙafi ne ga talakawa ko kuma ga ɗaliban ilimi, kaga kaya ne na mutane da yawa, to bai halatta wani ya ɗauka ya siyar da waɗannan kayan ba, saboda ba mulki ba ne na mutum ɗaya. Ga shi masu sauraron mu, mun koro bayanai akan sharɗan da suke da alaƙa da waɗanda suke saye da siyarwa, inda muka yi bayani cewa dole su zama masu hankali, dole su zama sun mallaki abin, dole su zama da nufi suka yi, dole su zama cewa suna cikin hayyacinsu. Sannan kuma mun zo mun fara koro bayani akan hukuncin abin da za a siyar da kuma kuɗin da za a yi amfani da su wajen siyan wannan abin, inda muka faro da bayani akan sharuɗansu. Muka yi bayani cewa dole su zama dukiya ne a shari'ance, su kuma zama za a iya ba da su duk lokacin da ake da buƙata, babu garari a cikinsu. Sai dai akwai alamun cewa lokaci yana nema ya yi halinsa, saboda haka dole za mu buƙaci cewa mu tsaya a nan. Sai dai insha Allahu ta'ala a darasin da zai zo nan gaba za mu ɗora daga inda muka tsaya. Saboda haka muna fatan za a kasance tare da mu a darasa na gaba. Kada dai a manta, Muna nan muna yin bayani ne akan ginshiƙan cinikayya a cikin addinin Musulunci, inda muka yi bayani akan cewa guda biyar ne. Akwai a mai saye da mai siyarwa, da dukiyar da za a siya da ita, da kuma kayan da za a siya, da kuma hanyar da za a bi wajen siyan wannan abun. Insha Allahu ta'ala, a darasin da zai zo nan gaba za mu ɗora daga inda muka tsaya. Kafin wannan lokacin nake cewa wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Allah ya haɗa fuskokinmu da alkhairi.